Masu saurin inzali ko kuma ce saurin kawowa. Gashi abubuwa sun fara yadda ba wanda aka samu yana hawa minti 1 ya kawo wani minti 2, wani minti 3, wani ba kai minti 5. Kuma son samu ne mutum ya kai minti 40 ko kuma ya kai awa 1. To shine kana cikakken lafiya, kana da over high a lafiya. Amma a lalace da ace ka samu minti 30, to shine kyan lalacewa ga namiji. Amma santa ka wuce awa 1 ko fiye da haka, in dai matsala ce ta wannan, to ta zo ƙarshe. Inda aka bi wannan hanyar fa'ida da sauransu, ga su hanyar zaɓi shine hanyar da za a bi domin a warke. Abun da muka kawo muku ne abubuwa ne masu sauƙi, ba masu wahala ba, kuma hanyar za a haɗa su shine hanya mai sauƙi, kuma ba hanya ce mai wahala ba. Saboda yiwuwar cikin yawan tambayoyin da 'yan uwa maza suke ta bamu, za ka samu mutum shi yana da ƙarfin sha'awa, yana da komai. Za ka ga in ya ga wata mace ya ga hankalinsa ya tashi, zai ji kamar ya ne, ko kuma ya zo ga ko ta gifta ya ji shi dai ga sha'awar nan amma na taɓa jikinta ko kuma na kai ta ka samu tun kan ya kasance wanda ma ya yi release, kaga an samu babbar matsala. Kuma abin kunya ya faru a gun ɗa namiji. Kyan ɗa namiji ka samu awa 1 kana tindi tindi ba a samu shigar layi ba. To ga hanyar za a bi domin a magance wannan, 'yan uwana maza. Ku yi ƙoƙari ku bi wannan hanyar, shine hanya mafita ga lafiyar ku, ga kowa da kowa. Dukkaninmu dai kowa ya san dai kajiji. Haka zalika kowa dai ya san sidir. In ka je Islamiyya ka ce a baka sidir da a baka. Akwai shi ana sayar da shi a shagon Islamic medicine. Sannan kuma kowa ya san kanamfari. Duk wanda ya samu wannan abun guda uku, to insha Allahu ya warke. Haɗa ku da dafa na zuma. Inda kamar matsalar ne ya samu lafiya kuma ba wata matsalar da ta sha masa kai. Abubuwan zai nema na farko in ya samu wannan, ya samu sidir kamar cokali 3, haka ya samu kajiji kamar guda biyar, haka ya samu kanamfari misalin cokali 2, ya samu kofi ya zuba ya kamar kofi 1.5 ruwa ya bari ya tafasa, in ya tafasa shi, in ya tabbatar bai zai wuce saura minti 30 ya sadu ga iyali ba, sai ya sha shi wannan tea ɗin nasa. Haka ya samu zuma ya sa mata kamar rabin cokali. Kyanta kuma wannan shi ma raba shi gida biyu. Ya raba shi gida biyu shi kenan. Ya sha haka safe, da rana ma ya sha. Amma ina guje ma in ka sha samu awa to ya hankali, amma kawai kyanta dai ka sha sau ɗaya kawai a rana. Da dare bai wuce minti 30 ba ka sha shi. Shine hanyar zaɓi domin a magance wannan matsala ta saurin kawowa. Ga masu yin tambaya su yi mana ita a comment section. Haka zalika ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, ga lambar WhatsApp ɗinmu nan. Sannan ga masu son shiga group ɗinmu ga yana comment section. Sannan ga masu tambaya su yi ta comment section, mata ta mutane da yin subscribe da like da share sauran. Danna ƙararrawa alamar sanarwa da zarar mun saka sabon abubuwa kuna fa'idantuwa da wannan fa'idar da muke bayarwa. Sai ku yi mana share ga sauran al'ummar musulmi, sannan kuma ku yi wa Annabi rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Za mu kawo wata fa'ida mai sauƙi da ta zaɓi haka. Da alamun dare ya fara shiga. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kuma sami'ud du'a.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku sambaɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.